Shin kuna da labari dangane da abin da ya shafi sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana daga cikin sunaye mafi shahara a ƙasar Ingila? Sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shafe shekaru wajen uku wanda a duk faɗin nahiyar Ingila an jera shekaru ɗaiɗaiɗai har uku a jere ana samun suna mafi daraja da rinjaye a duk haihuwar da ake yi. Sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine farko a Ingila. Ma'ana sunan da aka fi sakawa kowane jariri a ƙasar Ingila shine sunan Annabi Muhammad. Shine Muhammad, Muhammad, Muhammad. Shin ko menene sirrin? Za mu iya gane wannan sirrin ta hanyar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma da Allah ya ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah ya ce wa rafa'na laka dhikrak, mun daga ambatanka ya kai Annabi Muhammad. Wannan shine sirrin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya daga darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a duniya baki ɗaya da sunansa. Dalili na biyu kuma Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Wannan alkur'anin da muka saukar maka zai zama dalili ne na ɗaukakanka da kai da duk mabiyanka a duk faɗin duniya baki ɗaya. Yana daga cikin cekucen da ake ta yi a shekara ta 2020 da wato ainihin biyar kan cewa sunan da aka fi saka wa 'ya'ya bayan an haife su a ƙasar Ingila shine sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko shakka wannan ya ishe mu abin alfahari kuma ya ishe mu daraja a matsayin mu na mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a wannan zamani. Idan muka duba za mu iya fahimtar yadda Turawa ke yawan dafifi wajen ƙara karɓan addinin Musulunci a faɗin duniya baki ɗaya. Shin ko kun taɓa kan tambayan kanku me dalilin da yasa addinin Musulunci ya fi yaɗuwa a Turai kai fiye ma da Afirka wasu lokuta, fiye da ƙasashen Afirka ma? Misali, za ku ringa kallon irin wa'innan abubuwa a ƙasashen Amerika da sauransu. Addinin Musulunci na ci kamar wutan daji, kuma ana samun population na masu musulunta fiye da yadda kuke tunani a ƙasan Turawa. Kuma ma Turawan ma a wasu gurare sun fi baƙaƙen fata karɓan addinin Musulunci. Sirrin kawai ita ce guda ɗaya. Galibi baƙaƙen Turawa sun fi baƙaƙen fata wato ainihin wato bincike game da haƙiƙanin waye Annabi Muhammad, kuma sun fi tsananin bincike game da haƙiƙanin annabi wato addinin Musulunci a faɗin duniya baki ɗaya. To za mu iya fahimtar wannan ta fuskan sun fahimci addini da haƙiƙanin waye manzon Allah ta hanyar karance-karancen tarihinsa da kuma karanta abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani. Da dama kuma waɗanda suke ƙasan Afirka waɗanda suke ba musulmi ba sun dogara ne kawai da abin da ake gaya musu game da addinin Musulunci ba tare da yin asalin bincike game da haƙiƙanin Musulunci ba. Don haka darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta wuce tunanin duk mai tunani. Kuma Allah ya alƙawarin zai ɗaga wannan addinin da shi wanda ya aiko aka aiko shi da wannan addinin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ma hamalat untha wa ma wada'at mithla nabi Muhammadin. Duk duniya ba a taɓa samun macen da ta yi naƙuda ta haifi ɗa mai darajar Annabi Muhammad ba a duk faɗin duniya. Ma faqada al-maduna mithla Muhammadin wala bi mithlihi hatta al-qiyama yufqadu. Tun da ake duniya ba a taɓa rashi irin rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sannan har kiyama ta tashi ba za a yi rashi irin rashin Annabi Muhammad da irin mutum kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa da kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa duk lokacin da wani zai tuna wata musiba da ta dame shi a rayuwa, to ya tuna fitina da masifar rashina. Rashina a cikin al'umma ya fi kowace irin fitina girma. Da haka za mu iya fahimtar cewa Musulunci yana ƙara samun nasara ta hanyar yaɗuwan manufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan menene yasa sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙara samun karbuwa a Turai da sauransu? Ba wai iya zallan karantarwan ba ne kaɗai. Ku fahimci wani abu daga ciki, akwai zallan madaran ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce wa innaka la ala khulqin azim. Kai manzon Allah kana da wasu kyawawan ɗabi'u wa'inda aka ɗora ka akan su tun tasowanka, ka taso ne akan kyawawan ɗabi'u.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi da kansa a cikin hadisi na cewa bu'istu li utammima makarimul akhlaq. An aiko ni domin in cika gurabe na kyawun ɗabi'u. Shi yasa Annabi ya ƙarfafa wajen kyautata mu'amala da mutane, kaifiyar ma da wazantarwa. Da haka a mafi yawan tarihi da aka rawaito na da'awar da manzon Allah ya yi na kiran Yahudawa da Kiristoci da mushrikai zuwa ga addinin Musulunci, a kaso mai yawa, kaso 80 cikin 100 ko 90 cikin 100 ko sama da haka, an tabbatar da mafi yawa abin da yasa suka shiga Musulunci a lokacin kyawun ɗabi'un manzon Allah ne. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana faɗin wata magana a inda yake cewa, ya ku musulmi, ku yi kira zuwa ga addinin Musulunci, alhali ba sai kun ɗaga sautin ku ko ku yi magana ba. Ma'ana ku yi kira su tare da yin shiru ta fuskan bayyana ɗabi'u masu kyau da kyawawan manufofi na addinin Musulunci. Ko shakka babu wannan shi zai ƙara ɗaga addinin Musulunci a faɗin duniya baki ɗaya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya taimake mu, ya ƙara mana soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Salati da tsira su tabbata ga masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.